Gaskiya ne.
Barista, gaskiya ne, in doka za a kalla, wannan abubuwa kimanin 12 ne ko 17 ko 15 ne.
19 ne ma, ba 18 ba, 19.
Yau wato abubuwa 19 nan, ciki har da lefe, in dokar gundarin doka za a duba, wannan abin criminal offense ne, wato laifi ne a Kano, daurin wata 2 ne ko ga wanda ya karɓa. To amma kamar yadda ka ce, na farko dai ba za ta aiwatu ba. Amma na biyu, ni ina maganin wannan dokar ta ci karo da kundin tsarin mulki. Kuma tattaunawa ce mai faɗi da za mu iya zuwa daga baya mu yi ta muna buƙata, amma ni fahimta ta, na farko kaga tana hana mutane ne tasarrufi da dukiyarsu. Wadda kuma kaga haƙƙin mallakar dukiya da kuma tasarrufi da dukiya, 'yancin kundin tsarin mulki ya tabbatar da wannan. Sannan za ka iya cewa, wato in kai wani fassara mai faɗi, za ka iya cewa kamar ya takaita wato 'yancin 'yan adam na association, tunda aure yana ciki.
Haka yake.
To saboda haka ni ina ganin dokar ta ci karo da kundin tsarin mulki, kuma musamman saboda lokacin soja aka yi ta. To amma tunda ba kotu ba ce ta ayyana wannan, kaga wannan doka doka ce a Kano. Kuma tunda ba a canza ta ba, har yanzu yin lefe din a Kano laifi ne a maganar ita wannan dokar, kuma za a iya hukunta mutum. Amma kamar yadda na ce, ni a gani na wannan dokar ba za ta aiwatu ba. Na biyu, amma ta ci karo da kundin tsarin mulki, kuma sashi na 1 ƙaramin sashi na 3 na kundin tsarin mulki ya tanaji cewa duk dokar da ta ci karo da kundin tsarin mulki, wannan dokar wato lalatacciya ce. Wato duk abin da ya ci karo ko kuma wato ka san mun yi magana akan inconsistent wancan lokacin da muke magana akan dokar EFCC da dokar Kano.
Na'am.
Sai muke magana akan covering the field. Sai muka inconsistent. Kaga inconsistent ba cin karo ba ne, kaga da Hausa haka ake fassara shi. Amma in ya zama ba iri ɗaya ba ne, in ya bambanta ne, ba maganan cin karo ake ban aka ce inconsistent. To in doka ta bambanta da tanadin kundin tsarin mulki, to ni a fahimta ta ta ci karo da kundin tsarin mulki. Kuma gaskiya a matsayina na mutum, ni ba na goyon bayan soke lefe, wai a matsayina na ɗan Najeriya haka kawai. Akwai waɗanda suke cewa, wato kowancan makon na hakaito magana su cewa akwai wanda suke ganin cewa wato lefe yakan hana aure ko kuma yakan sa ƙarin tsadar aure. In muka duba ɓangaren mata, su ma sukan yi abubuwa da yawa wanda al'ada ce.
Kuma ya fi abin da mata suke yi na kashe-kashen kuɗi, malam, ya fi abin da maza suke yi.
Ai ko haɗi ma babu. Ko iya kayan da ake yi a falon mace, ko kuma ka ɗau iya kayan cikin ɗakinta, kai kayan kicin ɗinta kawai, ka iya cewa ya kai tsadar lefen da ake yi. Kuma lefen nan aka yi, barista, gidan dai namijin ake sake ɗaukawa a mayar. Matar da ya kayan lefen, turaren da ya siya da takalmin da ya siya, shi dai za ta sawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To akwai wanda suke cewa, barista, wai ai lefen ne, wato abin da mutane suka kasa gane, wato na al'ada ce, abu ne an shekara aru aru ana yi. Kuma a shari'a in abu bai ci karo da shari'a ba kuma ba cutarwa, to wannan abu kaga zai shiga cikin hukuncin nan na fiqihu, al'adatu muhakkama, cewa al'ada takan iya zama wato doka ce in ba ta ci karo musulunci ba ko kuma akwai cutarwa a cikinta. Kuma barista, an ka kula da hukunce-hukuncen kotunan shari'ar musulunci a Kano da Jigawa da Yobe da sauran jihohi wanda aure wato ake auren musulunci yake zuwa kotun shari'ar musulunci, zaka ce kotuna ma sun tabbatar da al'adar lefe, saboda in aka je hul'i zaka ga har lefen da yake lissafawa, ita kotu ta ga cewa duka za a biya ko wani za a biya, ba ya sadaki ake biya ba. Kaga kenan hatta kotunan shari'ar musulunci sun yadda da lefe, saboda haka al'adatu muhakkama ta tabbata akan lefe. Ga wanda suke cewa yana ƙara tsadar aure, yakan sa alfahari, gaskiya ne. To amma ni ina ganin, barista, mutane ne ba sa yin daidai ruwa daidai tsaki. In aka zo maganar aure, maganar ƙwarya ta bi ƙwarya, ai ba magana ba ce kawai ta Bahaushe.
Gaskiya ne.
Na?
Gaskiya ne, ga akwai magana kan kafa'a ma ko a addini.
Yawa, in ka kula da maganganun da malamai suke akan kafa'a, kaga ai yan mazhabar Malikiya da Shafi'iyya sun tafi cewa kafa'a maganar addini kawai ake, in addini ya zama iri ɗaya shikenan. Amma Hanafiya da Hambaliya sun tafi cewa abubuwa biyar ake dubawa, ciki hadda sana'ar mutum ma, ya zama wato sana'ar profession ɗin mace Da profession ɗin miji, ko kuma profession ɗin dangin mace da profession ɗin dangin miji, ya zama akwai, in ma ba daidaito ba, ya zama sun dace.
Haka yake.
Kaga kenan, wato ba na so in ba da misalin sana'a kaza da kaza, wasu su ga kamar an kaskantar da sana'a su ce ba zan ba da misali ba. Amma wato kai kanka akwai mai sana'ar da za a ce ma, in aka ce ma misali wane makeri ne ko wane baduku ne, sai kuma ya zo ya ce yana son lauya ko kuma yana son likita ko yana son nas, kai ma ka san ya ɗebo da zafi in tsakani da Allah za ka bi. To kaga malaman Hambaliya da Hanafiya sun tafi cewa sai an duba sana'ar mutum, sai kuma an duba dukiyar mutum.
Na'am.
Saboda wato akwai malaman da suke ganin, ba na so mu faɗaɗa wannan magana, amma dai magana ita ce cewa kafa'a abu ne wanda su Hambaliya da Hanafiya suke ganin abubuwa biyar ne, ciki hadda sana'ar mutum da kuma dukiyarsu. To kaga barista, akwai wanda in yayi lefen miliyan 10, shi miliyan 10 ba komai ba ne a gurin shi.
Yes.
Akwai wanda in yayi lefen 100,000 yayi bala'in ƙoƙari.
Yes.
Kuma akwai gidan da yanzu in ka je neman aure, barista, in ka kai turmi biyu da takalmi ɗaya da buta ɗaya, za a baka auren.
Sosai. Sosai.
To kai da kake da irin wannan ƙarfin, sai ka tafi gidan da su kuma laifin miliyan 5 suke buƙata, kaga kai ma baka ɗebo wa kanka abin da zai yiwu ba.
Haka yake.
Yauwa, ana cewa wai abin nan wai so makaho ne ko?
Haka ne, haka ne.
Ai kuma Bahaushe ya ce in so cuta ce, haƙuri magani ne.
Magani ne.
To kaga in ka kai kanka inda babu kafa a tsakaninka da matar, to kaga sai ka zargi kanka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To inda na tsaya kenan, gaskiya ne wasu sukan tsawwala, amma in ƴan uwan mata ba su yi zalama ba, to kai kanka kamata ya ka je inda za ka iya ɗaukan al'adar, don wannan in dai ba yarinyar da lefanta ma ba za ka iya ba, to yana da wuya ban ka zo gidan ka iya ɗaukar nauyinta ka ciyar da ita iya kadarin abin da mahaifinta ya ciyar da ita ko sama da haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka tabbatar da ita ka riƙe ta. To gaskiya ni saboda dalilin nan ba na goyon bayan soke lefe. Ina ganin abu ne wanda an daɗe ana yi, kuma al'ada ce wadda ni dai ban ga inda ta yi karo da addini ba, amma malamai za su iya mana ƙarin bayani in sun ga akwai inda ya yi karo. Kuma ni ina ganin wannan dokar ta Kano, barista, a fahimta ta ta ci karo da kundin tsarin mulki. Na san kila baka taɓa tunani akan wannan ɓangare ko ka duba ba, kila kuma ka yi, ban san ko kana da wani tsokaci na yadda ko kuma bambanta da abin da na ce ba. Lokacin mu ya ja, amma kila za ka iya ɗan tsokacin sai mu rufe insha Allah.
Malam, akwai wato abin da malam ya faɗa na cin karo ɗin nan ko rashin cin karo, na san arguments ne, kowanne akwai abin da zai kawo.
Haka.
Abubuwa na yancin ɗan adam, kamar yadda malam ya sani, wato doka za a iya yin doka mai taƙaita yancin ɗan adam, domin yancin ɗan abu ne wanda yake unfettered ba.
Haka. Haka.
Dama yancin yawa har na magana da na walwala da komai ma za a iya yin doka wadda za ta taƙaita shi idan dai har an samu dalilin yin wannan doka. To ita wannan aka yi ta, kafin a yi ta a wancan lokaci an yi bita, don koda za akwai wani tsoho da yake ƙara bani labarin wannan doka.
Haka. Na'am.
Dattijo ne. An yi wato bita, sai da aka tara manya-manyan malaman Kano a wancan lokaci suka zauna suka yi ta bitar wannan doka, sannan suka fito mutane ya su fahimta ita wannan dokar da ta zo ba iya lefe ta hana ba, ta hana wasu abu. Wato dalilin yin dokar nan guda biyu ne kamar da
Amma barista, ai duk a ɓangaren maza ta hana.
Eh, a'a, abu guda biyu ɓangaren mata ne, musamman gara yi gara ta aure duka ta hana su.
Ta hana gara ne?
Sannan kuma dokar kuma ta yi gaba ta ce bayan sauƙaƙa aure.
Ba a jinka, na ce ta hana gara ne?
Eh, ta hana gara ƙwarai.
Na'am, to ka gani ban ga wannan ɓangaren ba. Na'am.
Ta hana gara, malam. Sannan kuma sai ta yi gaba ta ce dalilin yin wannan doka guda biyu ne.
Na'am.
Bayan magana akan sauƙaƙa aure da hanyoyin sauƙaƙa aure, sai kuma ta yi kuma na aure a jihar Kano a wancan lokaci. Akwai yawan sake-sake da ake samu, wanda akwai sassa na wannan doka wanda suke magana akan cewa kuma idan ya zama cewa mutum ya saki matarsa saki na ɗaya, revocable divorce, to dole sai ta zauna a gidansa, ya bata ci, ya bata sha, ya bata sutura har tsawon gama iddarta.
Kaga wannan ya dace da musulunci, na'am.
Haka saki na biyu shi ma sai, domin an ce irin an ce su Shehu Sani Kafin Gani suka zauna suka yi, manya-manyan malaman Kano su zauna suka da wannan. Sannan aka ce idan saki biyu ne shi ma abin da zai faru ke. Idan kuma saki uku ne, to nan ma sai ya ba wa matar gurin zama. Ko da ka wata gurin zama, Ci wato ciyarwa ne da ta ai wani abu ne wanda amfani da shi yake da muhimmanci. Shi sa ni a fahimta ta, ra'ayin da na kafafen yaɗa labarai ra'ayi ne na doka, wato cewa lefe haram ne, kuma har yanzu ba wanda ya fito lefe ya ce lefe ba haram.
Ba haram ba, ba haram ban ka ce haram ka mai da abun musulunci.
Astagfirullah, sorry, ina ce wato dokar jihar Kano ta haram. To me haram da Hausa, malam?
Laifi ne, ka ce laifi ne, doka laifi ne abin nan crime.
Wato lefe, dala jama'a su fahimce ni, ba magana nake akan haramta addini ba, baki ya saba da abin.
Yawwa.
Wato lefe, yin lefe laifi a jihar Kano.
Laifi ne, yawwa.
Amma ni da kaina da aka tambaye na wa ra'ayin, ai na faɗa na ce ni a fahimta ta, idan za a tambaye meye ra'ayi na akan wannan doka, wato zan faɗi cewa duk da cewa dokar nan ta ce lefe da sauran tsarabe-tsaraben aure laifi ne, to ni ina buƙatar a gyara. Wato
To ba na'urar da yankewa kuma dai lokacin mu har mun wuce da minti 10.
Eh, a tsaya a duba wannan doka, wato a dawo da ita daidai da wannan zamani. Kamar yadda kwamishinan shari'a na jihar Kano ya faɗa, idan aka yi doka ta daɗe, to za ka dokan wato ba su dace da zamanin da ake ciki ba. Saboda haka lallai wannan dokar bata dace da wannan zamanin ba, kuma duk da cewa tana aiki har yanzu, to amma wato a iya zuwa a gyara ta kuma a samar da wata mafita, domin harkar lefen nan da harkar event har yanzu su ma matsaloli ne a aure wanda ya kamata a kalle su. So ba sai mun tsawaita ba dai, amma
To amma barista, misali ka ce dokar ta ce ana samun yawan kashe-kashen aure ne a Kano a lokacin.
Eh, sosai sosai.
To amma barista, in kana so ka rage yawan mutuwar aure, a tsadar aure ya kamata ka ƙara ko rage arhasa? In ka ce babu lefe, ai ka sake arhantar da aure. Sai in sai aure wata 2, bayan wata 3 ya sake ta, ya sake aure wata tunda ba lefe.
A'a. Ai dokar ta yi maganin wannan. Shi sa na faɗa wa mutane cewa wato jama'a ne ba sa tsaya su fahimci me ake magana.
Na'am.
Wato an aka ce an haramta, wato an ce lefe laifi ne, ba abin da kawai dokar fa ta yi magana kenan ba. Ta yi magana kuma gaba akan ta yaya jama'a za su riƙe aure. Malam, ni a fahimta ta, kafin ma mutum ya aure fa, ni a fahimta ta ba wato ba girma ba ne kawai na jiki a ce mutum ya girma ya isa aure ba ne ba.
Gaskiya ne.
Akwai buƙatar mutum ya zama yana da hankalin sanin kansa da darajar mata, wato kafin a ce an mai aure. Ni a fahimta ta, kamar yadda
To kaga ba ta na yarda da wannan, amma kaga ai wannan doka ba za ta iya kawo wannan ba. Irin wannan daular da su A1 family suke yi, su injiniya Bashir Adamu Aliyu, na san su Malam Daurawa sukan yi dauran wato aure da kuma faɗakarwa da wa'azi, shine zai sanar da mutane ko kuma zai koya musu darajta mata, mata kuma su darajta mazajensu, a kuma darajta auren, amma doka ba za ta iya wannan ba.
Malam, yanzu idan ka duba a Pakistan, ƙabilu da dama na Pakistan mata ne suke wa maza lefe. Kamar Turawa, malam, za ka ga cewa ba sa yin wannan tsarabe-tsaraben da Hausawa suke in za su yi auren su.
Na ji.
Za ka ga cewa yanzu a Chadin misali, ana magana.
Haka. To ai barista, ka san mutane sai su ce aure yana ta mutuwa a Kano, ga ya haƙuri na ɗan kutso. Amma in wato abin da ya kamata a duba, ba cewa nake aure baya mutuwa sosai a Kano ba, amma abin da ya kamata a duba shine menene proportion ɗin mutuwar auren in ka kwatanta da yawan auren da ake a Kano. In kana in mu ɗauka misali in aure 100,000 ya mutu a Kano, amma an yi aure 500,000.
Na.
A wata jiha kuma aure 10,000 ya mutu, amma kuma aure 50,000 aka yi. Kaga a wancan jihar aure ya fi mutuwa fiye da Kano.
Eh, haka ne. Haka ne.
To mutane ba sa wannan lissafin, kawai lambar suke dubawa. In kuma aka ce lefe ne, misali, wato in aka ce cire lefe ne zai sa a riƙe aure. Barista, ai yanzu Yarabawa already ba sa lefe.
Haka yake.
Miji ba zai yi lefe ba, amma kai ma tsura za a kama matarka.
Yes.
A nan Ingila aure, mutuwar aure a Ingila ya fi mutuwar aure a Kano yawa. Kuma mata a nan kusan kashi 50-50 ake mata da miji.
Na.
Kaga ba maganar lefe ba ne, ko ba wata maganar lefe, gidan ma da za su kama haɗa kuɗin hayan za su
To wannan shine fahimta ta, malam. Wato abin da yake jawo mutuwar aure a ƙasar Hausa ba lefe ba ne ba ko rashin lefe.
yi. Yawwa.
Gabaki ɗaya philosophy ɗin ne da approach ɗin mu to aure, ba mu fahimci aure ba da auratayya da zamantakewa da abubuwan da ya kamata na sanin haƙƙin juna da abubuwan da ya kamata na yadda za a zauna lafiya ba. Za ka ga mata da dama sai za a yi musu aure, za a ce wai za a mata faɗa rana guda, lokacin da hankalinta ma baya jikinta, wata tana tunanin za ta bar iyayenta da sauransu.
Wanda kamata a ce akwai makaranta guda wadda sai an kai jama'a sun an koya musu me zai faru, an yi musu jarabawa sun ci. Wallahi.
A ni abin da yasa nake dariya, kana son maganan nan lokacin mu kuma har mun wuce da minti 15. Dan da abin da zan ce barista, na yadda a koyar da aure, amma auren da ake koya wa mata ba a koya maza 1 bisa 10n wannan.
Eh, gaskiya.
Dan yarinya za a ga tun tana karama abubuwan gidan miji na maganar shara, maganar girmama kaza, maganar kaza, da yawa za ka ga iyaye mata suna koya, namiji ba a koya mar komai.
To ai shine magana da nake, ai ba wai akan mata nake magana ba. In na ina nufin da ango da amarya su shiga makaranta kamar yadda ake zuwa a blood test.
Yawwa.
A tabbatar cewa genotype yayi daidai, a tabbatar cewa baka da cuta.
Haka.
To a tabbatar cewa namiji ya san kimar mace, ya san yadda zai yi issue kaza idan ta soya zai controlling. Ita ma mace yanzu akan waya kawai malam, auren da yake mutuwa akan waya ai ba shi da adadi. Kuma amma abu wanda baka buƙatar sai ya faru da kai sannan ka daina.
Haka.
Abu ne wanda zaka iya jin abin da wani yayi a kula.
Haka.
Eh, so kada dai mu tsawaita.
Haka.
Ina
Eh, kada mu tsawaita, ina ga wata ran kila za mu dawo mu sake tattauna maganar nan tunda tana da matuƙar muhimmanci. Amma dai gaskiya barista, mun yi ittifaki cewa akwai buƙatar mu sake dubawa yaya muke auren nan. Muna kallon abin a matsayin ibada, mace tana ganin bin mijinta ibada ne, miji yana ganin ba mata ba ta shi haƙƙoƙin da addini ya bata ibada ne, in yayi zai samu lada, in bai yi ba zai samu zunubi, ko ba ma kallon haka. Kaga barista, irin wannan makarantar da za su shiga bai kamata ma'aurata ma su yi aure ba su sauke babin aure a littattafan fiqhu ba.
Ya kamata, gaskiya ne. Mala, akwai wani abu da ya kamata mu ba da leakage wa shawara ce ta doka, amma ma iya ba da ita a nan domin a
To mu ba mai zuwa barista mun wuce.
Mala, a cikin minti sakan ɗaya.
To.
Malam, ka san sashi na 315 na tsarin mulkin Najeriya, section 315.
Na
Ai akan cewa idan akwai existing law baka buƙatar wato a mai a koma majalisa.
saving close.
Gwamnan jihar Kano yanzu yana da power ya ɗauko wannan doka ba sai ya kai ta majalisa ba. Shi da kansa zai ɗauko ta ya zauna ya duba ya ga abin da ya dace na maganar lefe ɗin nan da me zai cire, me zai ƙara, me zai kaza, ya ai wani abu wanda zai samar da mafita.
Barista, wannan dokar ba a buƙatar ta, kawai ya zauna ya cire ta gaba ɗaya.
A'a malam, na gaya maka akwai sassan dokar nan wanda yake da mahimmancin gaske, ba kawai soke lefe ta zo ta yi ba ai. Ai ba soke lefe ta
To ai ai amma to sassan da barista ke da amfani za a ga akwai su dama a fikihu, kuma malaman wato kotunan shari'ar musulunci yanzu haka suna aiwatar da su ba tare da dokar ba.
A malam, yanzu ba muke magana akan sassan dokar da suke hana saki da ba hana saki ba, wato wanda suke cewa idan aka yi saki sai an yi kaza, sai an yi kaza.
Bai wannan dama suna cikin littattafan fikihu, kuma na san duk matar da ta je kotu yanzu ta ce ya sake ni amma ba ni da gurin zuwa, zan zauna a gidan sai na gama ta kaba, kotu za ta bata wannan damar ko da babu wannan.
A ita wannan penal doka ce mai hukunta mutum, ka san kuma doka ta fi ƙarfi fiye da abin da za a
Eh ba. Eh gaskiya kaga ko high court ma za ta iya aiwatar da wannan, na yarda da wannan.
Kuma to shikenan dai, ina gaba time.
Makinta ne a ce dan me za ta yi magana. Wallahi ba daidai ba ne. Mutane ya kamata su san darajar ahalinsu, ku san darajar iyalanku. In dare yayi ku je ku baki, akwai ba sa to ya ce to ina je gida me zan mata? Akwai abubuwan da za ka yi da yawa, ka zo mu koya maka. Ko ba haka ba? Ka zo mu koya maka, akwai abubuwan da za ka yi da yawa. Ya ko ba haka ba? Ko doki doki ta ce ka mata, ka mata. A'a, ba gane karatun ba. A oke, ku ba kuwa ba inda kuke tada jijiyan wuya sai akan lefe ko? Lefe da gara ko da menene? Amma batun maganan haƙƙi ba ku sani ba, ba abin da kuka sani. Na ga jihar Kano suna magana game da lefe-lefe, cewa an soke lefe, wala an kyauta. Kaga mu ma daga nan zai mu riƙa harbawa jihar Kano muna ɗibo mata, tunda nan ba a soke ba. Ko kuwa? To ko ba haka mala? Tunda nan ba a soke ba. Wai an ce wai an soke lefe, wai to mu ma za mu soke gara, dama wa ya saki? Wanda ya saki. Kamar yadda ba Allah da ya ce a yi lefe, to ba Allah da ya ce a yi wa. Kowa ya riƙe kayan shi. Ku dai abin da ake so a zaunawa lafiya. Amma malam talauci yayi yawa, matasa ba aure, kowa na so ya, amma bala'in da yake gabansa yake hangowa. Wani idan ka bashi mata zai iya riƙe ta ya ciyar da ita. Amma abin da ya hana shawarar wannan laifin ne, kuɗin sun ki taruwa to.
Kai ya za a su taru a wannan yanayin? Wallahi sun kyauta, ya kamata wannan abin ma gwamnatin tarayya ya kamata ta yi hukunci a kai. Ko ba haka ba? To ni akwai wannan na gani, bidiyo ne na gani fa, ni saboda takaici ni sai na tsaya na ƙara kallon bidiyon, na ce a'a, wai kaya malam ka zo ka ga irin kayan. Wai an kai sun ce ba sa so, an fasa auren saboda kayan bai musu ba. Yanzu kirkin yaron da nagartan yaron da annabi ya ce a duba da addinin yaron, duk wannan a tutar babu yake tun da lefe bai cika ba. Ba dole a ga fasadi ba. Kuma na rantse muku da Allah, duk yarinyar da aka wa haka, iyayen da suka ma haka kawai saboda lefe ko wani abin da na duniya ne bai cika ba aka fasa aure, sai kaga Allah ya jarabce su ta ki aurewa, sai ta ɗau tsawon lokaci ba ta yi aure ba. To duk wanda zai zo a ce a kaka da ka je wajen nan domin akwai aiki a wajen. Kowa akwai aiki. To wani ya ce ai lefen nan da ake yi matar ne ai za ta sa kayan. Haka ne, na yarda, ko ba haka ba? Matar za ta sa kayan. Wa ya gaya muku mijin in an kai ta ɗaki ba zai siya mata kaya ba? Zai siya mata in mai siyan ne, in mutumin kirki kuke. Ya ce malam in sun je ɗakin wallahi ba sa siya, to ai ba mutumin kirki ba bai san darajar mace ba kenan. Ku nemo mutumin kirki ku gani zai bata ko ba zai bata ba. Sai in bai da shi, amma in yana da shi zai ɗinka mata. Ba kwa gani ne? Ba a yin haka? Matan da suke auren mazaje tun kayan lefe ne suke sakawa, ko akwai wanda mazajen ke ɗinka musu daga baya? Akwai ko babu? Ba a musu ɗinki? Ashe yana yi. Kawai dai in ku ba ku samu mutumin kirki ba ne wanda zai yi, to shi kenan. Amma idan aka samu mutumin kirki da ya san halacci, ya san darajar mace, wala kar ku damu da kowace irin lefe, kun aurawa ƴarku uba na gari ne, ya fi lefen, ya fi komai. Wani ya taba kira na sai ke ce aka rama kallahu, dan Allah shawara nake so ka bani. Yace ina da uzuri, yace dan Allah ka saurare ni. Nace to wurin saurare ka. Me faru, me faru? Sai ce wallahi wata yarinya nake nema, amma malam yarinya tana da tarbiyya, amma sai dai gaskiya ba ta da kyau ne sosai, ni rashin kyan ne sosai yake damuna. Shine yanzu nake so a duba min da Allah aka rama kallahu, to tunda tana da tarbiyya ina iya haƙuri ko kuwa in nemo mai kyan? Da ce za ka yi da ka sani, za ka yi da ka sani, in kai haka sai ka yi da ka sani. Ya ce kamar ya? Na ce kyan mace gaba ɗayan shi yana da kima ne kafin ka aure ta, amma bayan ka aure ta ba abin da ya fi burge ta game da kai ita sai ɗabi'unta. Ya ce kuma ba za ka gane karatun ba sai ran da kuka haifi yara biyu zuwa uku. In ka fara tarbiyyar yaran za ka gane mace mai tarbiyya tana da muhimmanci sama da kyakkyawan mace. Kun bai ci abin da kyau? Amma a shekara ɗaya ba za ka gane komai ba, saboda lokacin kuna cikin amarci ne. Kana kallanta tana burge ka, kyan na burge ka, kyan na ɗaukan hankalinka, dirin na ɗaukan hankalinka. Amma me, daga ran da ka auri yara aka ce su je masallaci su yi sallah, ya zama kai kaɗai zaka ce musu, uwa ba za ta ce ba. Yaran idan sun dawo islamiyya a musu tushin karatu su iya karatu, ya zama kai kaɗai za ka yi, uwa ba za ta yi ba. Lokacin sallah zai yi, uwa ba za ta tashi ta yi sallah, bari yaran su tashi su yi sallah. Amma yara ba ma yaran assignment, ya zama cewa kai kaɗai ne kake iya mayar da hankali yaron ya iya karatu don ya zama wani abu gobe, ita ba ruwanta. To daga nan ne za ka gane mahimmancin mace ta gari sama da kyakkyawan mace. Ce kuna ruɗan kanku ne da matan media.